Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo maku a kowace rana. Kamar kullum dai, manufar wannan shirin shine faɗakarwa da kuma ilmantar da jama'a dangane da yadda za su kare kansu daga kamuwa da cutar coronavirus ko kuma COVID-19, da kuma samar da bayanai sahihai dangane da halin da duniya take ciki akan wannan annoba. Domin tattaunawa a cikin shirin, kamar kullum na sake gayyato gogayen naku waɗanda za su ta kawo muku bayanai da kuma yi muku fashin baki dangane da muhimman batutuwan da suke tasowa a cikin ƙasa da kuma jihar mu ta Zamfara. Kamar kullum ina tare da shugaban wannan gidan talabijin, wato Malam Ibrahim Dosara, wanda yake dan jarida ne kuma masani tattalin arzikin ƙasa. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da sake shigowa a cikin wannan shirin.
Barka dai, Malam Dahiru. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Kamar kullum masu kallon mu, kuma ina tare da shi sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna maka barka da sake shigowa a cikin wannan shirin.
Malam Dahiru, barka da haka. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu dai, kamar kullum ni Dahiru Sama'ila Mafara zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin sako.
A shekara ta 2002, Allah ya jarabci al'ummar duniya da cutar numfashi ta SARS. Bisa ga bin umarnin masana da shugabanni da kuma dagewa da addu'o'i da 'yan Najeriya suka yi, Allah ya kuɓutar da mu daga wannan annobar.
Haka kuma a shekara ta 2009 Allah ya jarabci wasu ƙasashen duniya da wata cuta mai suna masassarar tsuntsaye. Hakan ya sa aka yi hasarar rayuka da dama. To amma saboda dagewa da muka yi da addu'o'i da kuma bin umarnin masana da shugabanni, Allah ya mana rangwame, wannan cutar bata shigo Najeriya ba.
Sai kuma a shekara ta 2012, sa'ilin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jarabci wasu ƙasashen duniya da annobar wahalar numfashi, inda nan ma aka yi asarar rayuka da dama. Amma mu a nan Najeriya muka dage da addu'o'i da bin umarnin masana da shugabanni, kuma Allah ya amsa addu'o'inmu ya kare mu daga wannan annoba.
To yanzu gashi Allah ya sake jarabtar bil'adama da wata cuta mai suna coronavirus. Coronavirus cuta ce wadda take shaƙe numfashi kuma take kama hanci, ƙirji, maƙogwaro da kuma huhun bil'adama. Takan sa wanda ya kamu da ita ya kama wato atishawa da kuma tari. Wannan cuta ta coronavirus takan sanya zazzaɓi mai ƙarfi, hakan yakan halakar da wanda ya kamu da ita kai tsaye.
Haka kuma ita wannan cuta ta coronavirus tana saurin yaɗuwa a tsakanin bil'adama muddin dai aka yi hulɗa da wanda ta harba.
Don haka a kauce ma haɗarin kamuwa da wannan cutar ta hanyar
Haka kuma ku guji shiga cikin taro, ku guji gaisawa da mutane barkatai muddin ba a wanke hannuwa da man sanitizer ba.
Saboda haka da ni da kai da ke da ku da mu, mu taru mu kai duk wani rahoto da muka gani mai kama da cutar coronavirus Ko kuma ciwon zazzabin bera, wato Lassa fever. Mahukunta a jihar Zamfara sun ba da lambobin da za a kira su da zarar an ga alamomi na irin wannan cutar a cikin al'umma.
Lambobin da za a kira su ne
081 65 40 86 96,
080 6303 53 85.
Ko kuma ka kira 081 0500 9888.
Coronavirus, coronavirus, coronavirus.
Bahaushe yakan ce idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ka taimaka domin kawar da wannan cutar ta coronavirus a cikin al'ummarmu ta jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya.
Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkan mu da shigowa a cikin wannan shirin. Kamar kullum, bari mu fara ji daga bakin Malam Abubakar Ahmad dangane da yadda wannan cuta take tasiri a ƙasashen duniya da kuma bayanan inda muka tashi a yau safiyar Alhamis, wato 23 ga watan 4 shekara ta 2020. Malam Abubakar, ga ka ga masu kallon mu domin jin halin da duniya ta tashi a yau Alhamis.
To Malam Dahiru, a yau ɗin nan da kamar yadda ka faɗa 23 ga watan 4 shekara ta 2020 da kaman ƙarfe 12 na rana da minti 21 muka ɗauki wa'annan alƙalumma. Halin da ake ciki a yau ɗin nan duniya baki ɗaya akan wannan cuta ta COVID-19. Zuwa yanzu an samu waɗanda suka kamu da wannan cuta a duniya baki ɗaya wanda yawansu ya kai 2,658,794. A cikinsu kuma mutum 185,440 suka rasa rayukansu. Sannan akwai waɗanda suka warke wanda adadinsu a yanzu haka ya kai 730,000 da mutum 23. Sai kuma in ka ɗebe, kamar yadda muka saba badawa, ka ɗebe waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka warke, waɗanda ke ɗauke da cutar a yanzu haka a faɗin duniya yawansu ya kai 1,743,331. Sannan waɗanda suke cikin matsanancin hali na wannan cuta shi ma a duniyar baki ɗaya yawansu ya kai 57,951. Sai kamar yadda muka saba kuma, ƙasashen da suka fi yawan waɗanda ke ɗauke da wannan cuta a faɗin duniya, wadda ke kan gaba ita ce America, inda mutum 849,092 suke ɗauke da cutar. Tsakanin jiya 11 da rabi da minti 20 Zuwa yau 12 21.
Da minti 20. da kuma minti 20. Wata awa 24 kenan.
Awa 24 kenan. An samu ƙarin waɗanda suka kamu da cutan a ƙasar ta America mutum 375. Sannan an sami mutuwan mutum 25 a ƙasar ta America.
Tsakanin jiya zuwa yau.
tsakanin jiya Duka duka waɗanda suka mutu a American kawo yanzu daga farkon wannan cuta kuma mutum 47,000 kenan da 684. Sai waɗanda suka warke a ƙasar ta America, yanzu haka mutum 84,000 ne da 50.
Da mutum 50.
Da mutum 50 suka sami sauƙi.
Kaji Malam Ibrahim, har yanzu dai ƙasar ga ta America suna fama da wannan.
Amma duk da haka an dan samu ragowan suka rasa rayukansu.
waɗanda
Jiya mutum 35 ne. Kaga yau ƙasa da mutum 10, ai an samu ragowar mutum 10.
Mutum 10, yau mutum 25 kenan.
25 ne.
An samu sauƙi.
An samu sauƙi.
Waɗanda ma suka kamu da ita ɗin ma shi ma ga duka alama ina ga an samu sauƙi. Don jiya ina in zan iya tunawa wurin mutum 400 da wani abu ne ko yau gashi sun dawo 370. To Allah ya sauka.
Amin, amin. To sai ƙasa mai bi mata ita ma haka take jiya, Spaniya kenan, wato Spain. Ita kuma kawo yanzu waɗanda suka kamu da wannan cuta mutum 213,000 ne da mutum 24. Amma Spain ɗin, kamar yadda muka nuna wa masu kallon mu jiya, mutanen da ke kamuwa da ciwon nan da waɗanda ke mutuwa gaskiya suna karuwa sosai sosai.
Musamman waɗanda ke kamuwa da ita wannan cuta ta coronavirus A ƙasar ta Spain.
a ƙasar ta Spain.
Domin tsakanin awa a cikin awa 24 ɗin nan da muka yi magana yanzu.
Wato daga jiya Laraba zuwa yau Alhamis.
Yawa, zuwa yau Alhamis, kusan mutum 4,635 suka kamu da wannan cuta. Ko jiya mutum kusan haka suka sake kamu.
Lalle, lalle.
Kaga in ka hada na jiya da na yau an samu kusan 10,000 kenan.
Wallahi, subhanallah. To Allah ya Amin.
Allah ya ƙara kiyaye. Sai kuma mutum 22,157 suka rasa rayukansu a Spain ɗin, a inda aka samu ƙarin waɗanda suka mutu tsakanin jiyan zuwa yau mutum 440. Ka gani mutanen da ke kamuwa da waɗanda suke rasa rayukansu
Akwai damuwa.
Suna da yawa.
Akwai damuwa.
Suna daɗa yawa a wancan ƙasa.
Akwai damuwa. Akwai damuwa.
Sai kuma waɗanda suka warke a Spain ɗin mutum 89,250 ne kawo yanzu. Sai ƙasan da ke bi masu, wato ta uku kenan, ita ce Italiya, Italy. A Italy kawo yanzu an sami mutum 187,324 waɗanda suka kamu da wannan cuta. Sannan sun rasa mutum 25,085. Sannan kuma waɗanda suka warke a Italiyan mutum 54,543. Sai ƙasa ta huɗu ita ce France, wato Faransa kenan.
Wato ƙasan Faransa.
Eh, ita kuma mutum 159,877 ne suka kamu da cutan kawo yanzu. Sannan sun rasa mutum 21,340, wato sun mutu kenan, sun riga mu gidan gaskiya.
Tun daga farkon ɓullar wannan annobar har zakuwa yau.
Tun daga farkon Yawa, sannan wayanda suka warke kuma a France ɗin mutum 40,657 ne. Sai ƙasa ta biyar ita ce Jamus, wato Germany kenan.
Germany.
Kawo yanzu waɗanda suka kamu da wannan cuta a wancan ƙasar yanzu mutum 150,733 ne. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu mutum 5,319. Mace-mace a ƙasar ta Jamus gaskiya akwai ɗan sauƙi.
Akwai sauƙi.
Eh, tunda su ba sa har yanzu dai za ga mutum uku, mutum huɗu a rana. Sai waɗanda suka warke a Germany ɗin yanzu mutum 103,300 su ne suka warke a Germany. Sai ƙasar Ingila, wato Birtaniya kenan.
Wato ƙasar Birtaniya.
A wancan ƙasa ta Birtaniya kawo yanzu waɗanda suka kamu da wannan cuta adadinsu ya kai 133,495. Sannan waɗanda suka mutu a Birtaniyan yanzu mutum 18,100. Su kuma har yanzu kamar jiya da shekaran jiya da shekaran jiya wancan ba a sami
Wato cutar da a ƙasar Birtaniya ba ta tasiri sosai.
Yawa, ba ta kuma ba a sami adadin waɗanda suka warke ba. Har yanzu ina ganin alƙaluman ba su fara nunawa akan wayannan ba.
Na'am. To Malam Abubakar, kamun ka shiga nahiyar Afirka, na ga Malam Ibrahim na ta kaɗa kan shi. Ban mu san me ya jawo hankalinka ba ga waɗannan alƙalumma.
Wato idan ka dubi waɗannan alƙalumman, musamman a ma'auni na duniya, za ka ga cewar akwai ƙarfata, wato ma'ana akwai ɗan sauƙi-sauƙi. Saboda na farko dai yawan ko kuma adadin waɗanda suke mutuwa bai kai adadin waɗanda suke warkewa ba. To kaga za a iya cewa an ɗan samu ɗagin mara a nan. To amma wani abin da ke ban tsoro shine irin adadin masu kamuwa da ita ga baki ɗaya sai daɗa yawa yake.
a duniya
Domin jiya an ce 2,500,000 da yan kai, yau an ce miliyan
2,600,000 da yan kai.
shida Ka gani, kaga abin
Da dubu ɗari
shida da hamsin da Na'am.
shida da hamsin da takwas. To kaga in ka duba mazubin duniya baki ɗaya, za ka ga cutar tana daɗa yaɗuwa a duniya.
ƙaruwa, yaɗuwa ƙwarai da gaske Ƙwarai.
Sannan idan ka duba wani ɓangaren, masu warkewa kuma yana daɗa yawa, waɗanda ke warkewa yana daɗa yawa. Sannan waɗanda suke mutuwa shi kuma yana daɗa ƙaranci, wato adadinsu bai kai yawan masu warkewa ba. To wannan shine abin da dama nake son in sannan idan ka dubi ita America kanta, za ka ga cewa Abin ya yi ma ƙasar Amurka mugun muni.
Da ƙasar Spaniya. Da yake ma ina ganin kusa yanzu ƙasar Spaniya ta hai ƙasar America samun damuwa akan wannan, da waɗanda ke ɗauka da waɗanda suke mutuwa.
Ciwon.
Tunda adadin daga jiya zuwa yau, kaga alƙaluman suna nuna kusan wajen mutum 10,000.
kwana biyu wajen mutum dubu
Musamman idan ka yi la'akari da girman ita Espaniya ɗin da kuma ƙasar Amurka, za ka ga cewa da a ce Ispaniya ɗin ce adda yawa kamar Amurka, to da tashin hankali.
Da tashin hankali ya to Allah ya kyauta.
To wannan shine, amma sauran ƙasashe ɗin za ka ga abubuwan Sauƙi.
da sauƙi. Da sauƙi.
Yawa, musamman ma ƙasar Italiya.
Na'am. To Allah ya sauka. To Malam Abubakar, me ake ciki a nahiyar mu ta Afirka?
Nahiyar Afirka.
Na'am.
A yanzu haka waɗanda suka kamu da wannan cuta tun farkon barkewar wannan cutar zuwa yanzu a nahiyar ta Afirka, mutum 25,940 suka kamu. Sannan mutum 1,240 suka rasa rayukansu.
A faɗin nahiyar ta Na'am.
Nahiyar ta Afirka. Sannan mutum 6,968 suka warke. Kuma har yanzu ɗin nan ƙasashe
Wato har yau Alhamis 23 ga watan 4 shekara ta 2020.
52 ne cikin ƙasashe 54 na nahiyar ta Afirka suke da waɗanda ke ɗauke da cutar nan, inda mutanen ƙasar Lesotho da Comoros har yanzu babu wannan cuta, ba a samu rahoto ba.
Na'am, na'am.
Yawa.
Watakila kamar yadda muka ce jiya, kila saboda suna wajen tsibiri ne. Ka san ita Comoros a cikin tsibiri take. Saboda haka wataƙila zafin teku
Na'am.
Na
na hurawa a cikin
yana kashe ƙwayoyin halittu.
Tunda an ce ƙwayoyin cutar ba sa son zafi. To wataƙila shine ita ma Lesotho ai tana bakin teku ne. To kaga wataƙila shi wannan shine dalilin da yasa wataƙila har yanzu
Allah ya tsare su. To Allah ya tsare.
Sai
Tare da mu gaba ɗaya. Tare da
Kasan da ke kan gaba a wayanda ke ɗauke da wannan cuta a nahiyar ta Afirka.
Na'am.
Ƙasa ta farko wanda kwanan nan ta ƙwace wannan matsayi kenan daga
kambu Malam Ibrahim ya ce kambu, amma ba na alheri ba.
Daga hannun Afirka ta Kudu, wadda ita ta riƙe kuma wajen sati 2 ko 3 haka kafin wannan satin, ita ce Egypt.
Wato ƙasar Masar kenan.
Ƙasar Masar yanzu waɗanda suka kamu da cutar zuwa yanzu mutum 3,659. Sai ƙasar da ke bi mata ita ce Afirka ta Kudu, wato South Africa kenan, inda mutum 3,635 ke ɗauke da ita coronavirus. Sai ƙasa ta uku ita ce Morocco, inda mutum 3,446 suke ɗauke da ita. Sai Algeria mutum 2,910.
Amma dai ƙasar Morocco ita ce kan gaban ƙasar Algeria a yau ɗin nan.
Haka na ce. Ai sai da na kira Morocco na kira Algeria. Ko idanunka da ko corona ta shiga idan. Ai Morocco na fara cewa sannan na ce Algeria. Sai Cameroon. Ita kuma Cameroon yanzu haka mutum 1,163 su suka kamu da wannan cuta tun farkonta har zuwa yanzu. Sai ƙasa ta ƙarshe a wannan jerin kuma ita ce Ghana, inda mutum 1,154 suka kamu da ita cutar nan ta corona. To ma Ɗahiru, kaji yanayin da ake ciki kenan a yau 23 watan 4 shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 12 na rana da minti 21.
To madalla Malam Abubakar, an gaishe ka, sai mun sake dawowa ta wurinka idan akwai sauran lokaci. Masu kallon mu, kamun mu shiga cikin shirin domin jin bayanai dangane da ƙasar mu Najeriya da kuma muhimman batutuwan da suke tasowa a cikin ƙasa da ma wasu makwabtan jihohinmu, bari mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu baiwa gogon naku Malam Ibrahim dama domin kawo muku bayanai dangane da halin da ake ciki a wannan yankin. Sai a dakace mu. To Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SBTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana. Kamar kullum muna tare da gogayen naku, wato Malam Ibrahim Dosara da kuma Malam Abubakar Ahmad, domin kawo muku bayanai da kuma yi muku fashin baki dangane da yadda wannan cutar take azama a ƙasashen duniya. Kamun mu tafi hutun rabin lokaci, lokaci ne da ya kamata mu dawo wajen Malam Ibrahim domin ya muna bayani dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya dangane da yaƙi da wannan cuta da ake yi. Malam Ibrahim.
Na'am.
Ga kaga masu kallon mu.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Na'am.
Kamar yadda shi mai gabatar da shirin ya faɗa, yau Alhamis 23 ga watan Afrilu na shekara ta 2020, a Najeriya ta waye gari tana da alƙalumman waɗanda suka kamu da ita wannan cuta sun kai 873. Sannan an samu mutum 28 da suka rasa rayukansu daga wannan cuta. Haka kuma mutum 197 ne aka samu sun warke waɗanda suka kamu da wannan cuta, kuma tuni har an sallame su daga inda ake tsare da su, sun koma gidajensu.
Ina ganin daga cikinsu ma akwai mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i.
Eh, kasan shi Malam Nasiru El Rufa'i shi ba
Ba killace yake na
a cikin gwamnatin, gidan gwamnati na Kaduna. A ciki ya samu wuri ya killace kanshi.
Na'am, amma dai yana cikin jerin alƙaluman waɗanda suke ɗauke da wannan cuta, saboda haka ina ganin ya shigo cikin alƙaluman waɗanda suka warke.
Haka ne. To sai kuma batutuwa da suka ɗauki hankalin 'yan Najeriya a yau ranar ta Alhamis. Akwai maganar da shi wato shugaban babban kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa don ya kula da yadda za a daƙile wannan cuta a ko'ina cikin faɗin Najeriya, wanda kuma shi ne sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya, Boss Mustapha, ya ce babu ma wato ɗimamin kusa ga ƙarshen wannan annoba a Najeriya.
Wannan annoba
Wato ma'ana har yanzu akwai jan aiki gaban Najeriya
a
da
'yan Najeriya dangane da shawo wannan kan wannan cuta, wanda yake kaga wannan batu ne mai tada hankali Kuma ya kamata 'yan Najeriya su tashi su yi ta addu'a tare da ɗaukar matakan da aka ce a ɗauka wajen kare kai daga kamuwa da ita wannan cuta ɗin.
sosai.
Kuma a roƙi Allah, Allah ya muna mafita a kan wannan lamari.
Kada ka manta shi shugaban wannan hukuma ta kiyaye cututtuka ta ƙasa, kwanan nan mun yi magana a wannan dandali namu, inda ya ce lalle cutar nan sai ta
cututtuka
shiga kowace jiha.
Dukkan kowace jiha
na ƙasar nan.
To kaga waɗannan
Kaga wannan ƙarin batu
ƙwarai da gaske To mu dai bata zo mana, kuma ya Allah so ba za ta zo ba.
yana tada hankali.
Allah ka kare mu.
Sai dai wani abu kuma mai ɗan kwanta hankali shine shi ministan tsaro ya ce kashi 90 daga cikin 100 na waɗanda suka kamu da wannan cuta za su warke insha Allah.
Ministan tsaro ko dai ministan lahiya?
Ministan lahiya.
Na'am.
To ai yanzu lahiya.
Lalle ina ganin dole sa da saboda labarin da muka kare na kisan sojoji a Zamfara.
To To gaskiya ministan kiwon lafiya ya faɗa wannan magana cewar kashi 90 daga cikin 100 na waɗanda suka kamu ko za su kamu da wannan cuta insha Allahu duka za su samu waraka.
shi ne.
Wanda yake kaga wannan labari
shi mai daɗi ƙwarai da gaske.
Kuma Allah ya biya bakin shi.
Ƙwarai, amin.
Yawwa. To sai kuma wani batun da ya ja hankalin al'umma a yau ɗin shine maganar da aka tashi da ita ko kuma aka kwana da ita jiya ta cewar wani ɗan jarida a jihar Adamawa ya kamu da wannan cuta, wanda ya sa ita reshen
ƙungiyar 'yan jaridu
ta ƙasa ta jihar Adamawan ta rufe gabaki ɗaya 'yan jaridu ta jihar.
cibiyar
Sannan ta umarci kowane ɗan jarida da killace kansa.
ya killace
To wannan batu yana ta jan hankalin mutane tun ma ba 'yan jarida ba a kowace jiha ta Najeriya. Saboda ka san su 'yan jarida su ne kan gaba wannan yaƙi.
wajen Kwarai da gaske.
Kuma 'yan jaridan sai suka kasance kamar yadda suke tafiya
aiki a kullum.
A kullum.
Kullum.
Kafin bullowar wannan annoba.
Kuma sai suna tafiya kamar suna zuwa wurin yaƙi ne. To shi yaƙi kana iya kaucewa, amma ita wannan alloba Ba ka iya kaucewa.
ba ka iya.
Saboda haka wannan shiri yana kira ga su 'yan jaridu na Najeriya da ma na duniya baki ɗaya da cewa su yi taka tsantsan, saboda shi bisa ga aikin ƙa'ida aikin jarida, babu abin da a daidai da rayuwarka.
Babu.
Sai da ran fa za ka yi abu.
Yawwa, babu abin da a daidai da babu rahoton da za ka ɗauko wanda ya daidai da rayuwarka.
Yana ma ɗaya daga cikin koyarwar aikin jarida cewa komi za ka yi ka fara kallon rayuwarka.
Yana ɗaya daga cikin ake Yawwa. To wannan shine muke so mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga 'yan uwanmu 'yan jarida su yi taka tsantsan, su yi hankali, saboda rayuwa guda ce. Idan ta salwanta shikenan kuma fa an rasa ka. Akwai iyali, akwai ɗimbin nauyi da ke ga mutane, kuma ba ya kamata a ce su kare kansu da lafiyarsu don su ci gaba da wannan ɗauka wannan nauyi da Allah ya ɗora musu.
Wato Malam Ibrahim, akwai abin da ya kamata mutanenmu masu ƙara duba a nan.
Na'am.
Mu ne kamar yadda muke wannan shirin muke faɗakarwa cewa mutane su kiyaye, ga matakan da za ka bi ka kare kanka, ka kare al'umma, ka taimaka wa al'umma, kada wani ya kamu da wannan cuta.
Kiyaye.
Kar ka shiga garin da abin ke aka samu barkewan wannan cuta.
Kuma ka dawo inda kake inda ake
Kada wani kuma wanda yake can garin ya shigo inda ke da lafiya. To kai ɗan jarida ka san cewa cutar nan bata shiga Adamawa ba. Ka niki gari ka je ka shiga jihar Kano.
Alal misali ma shi wanga ɗan jaridar an ce daga jihar Kano ya hito. Kaga bai kamata a ce ka hito da jihar Kano ba ka yi Adamawa ka ce ka
Sai a yi abin da nake son ce, sai a yi haƙuri. Wani ɗan lokaci ne ɗan ƙarami, in Allah yadda ba za a daɗe ba ciwon nan, amma sai mun tsaya tsayin daka
Kwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
sannan mu samu maganin wannan abu.
Kwarai da gaske.
Ka tashi ka shiga Kano, kuma da ka shiga ka san cewa banda ma annoban nan da ake magana yanzu haka, yana cikin abubuwan da muke magana a kai, cewa banda annoba akwai wata annoba da ta bulla a Kano, mutane na ta mutuwa.
Kano Kwarai da gaske, wadda ba a gane kanta ba.
Kanta ba.
Duk da yake na san za ka yi mana bayani akan abin da ke
To ka shiga irin wannan gari, sai kuma ka dawo inda aka sani kowa na zaman lafiya, babu cuta bata shigo ba tukunna, Allah ya ƙara kiyayewa, sai ka je baka killace kanka ba, ka je ka shiga cikin 'yan jarida 'yan uwanka aka ci gaba da aiki.
Gashi ya zama sanadiyar cewa gaba ɗaya duk 'yan jaridar wakilai na wasu kafafen yaɗa labarai na waje gaba ɗaya an ce kowa ya killace kanshi.
Kowa ya killace Sannan kaga suna da iyalansu, akwai waɗanda ke tare da iyalansu a inda suke.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yanzu ka shigo musu, ka je ka gaggaisa da su, su kuma sun koma gidajensu ko unguwanninsu.
Subhanallah.
Kaga barna ce wannan.
Kuma ga mu da aƙidar dole sai an gaisa, an sha hannu.
Subhanallah. Sai an sha Sha A zaman jiya.
Ga wannan aƙidar da muke magana a zaman nan.
Dole sai ka sha hannu da mutum bayan ka.
Kwarai da gaske.
Salamu alaikum, anu alaikum salamu, barka dai, barka. Ya isa.
Ya isa.
Ba hannu ka magana ba.
Gaskiya wannan ɗan jarida, muna fatan Allah ya mashi, amma kuma bai kyauta ba.
Ya ba shi lafiya.
Ya sani cewa
Sannan saura ya zama darasi ga gare mu gabaki ɗaya.
Kuma ina son in ƙara yi wa mutane bayani cewa mu nan ƙungiyar 'yan jarida na jihar Zamfara mun yi alkawarin za mu zauna mu yi shawara akan matakan da za mu ɗauka sabbi da kuma yadda don kare kai da kuma yadda za mu tunkari su kwamiti ɗin nan na jiha na daƙile wannan cuta da magance ta, mu yi shawara da su yadda za su bullo, yadda za a taimaka wa 'yan jarida wajen kare kawo.
Don kare kai. Daƙile wannan cuta.
Na'am, musamman kamar yadda aka taimaka musu jami'an kiwon lahiya wurin ba su horo na musamman yadda za su yi tu'ammali da waɗanda suka kamu da wannan cutar.
Insha Allah.
Su ma 'yan jarida tunda suna a cikin yaƙin nan ya kamata a horar da su yadda za su shiga cikin su ɗauki rahotanni ba tare da yadda za su iya kare kansu, ƙwarai da gaske.
Yadda za su iya ma kare kansu kamuwa daga wannan cuta.
Na'am.
Ai wannan wato shi yasa muka shiga maganar Sokoto, wanda gwamnan na Sokoto, idan ka kalli wani wato
Faifan bidiyo. Lalle akwai wani faifan bidiyo da mai girma kwamishina yaɗa labarai na jihar Sokoto ya turo maka jiya. Amma dai yana da kyau ma mu, Malam Ibrahim, mu ba masu kallon mu dama su saurari shi mai girma gwamnan jihar Sokoto, wato Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, domin su ji da bakinsa abin da ya faɗa.
Maganar wani malami ya ce sai ya yi tafsiri ko sai ya yi tarawi, to ina kira ga kowane malami na da kai kayan a hito, kayan a kawo yau. Na san malamai da yawa suna hawan mumbarin su suna faɗin ra'ayinsu game da abin da gwamnati ke yi.
Akwai wani malami ma da ya samu labari ya hau mumbari ya ce ni kafin zaɓe ni mashayin giya ne. Kuma billahi la ilaha illa ban taɓa shan giya ba duk rayuwata. Amma ban ce a je a kama shi ba, ni bashi da Allah. Akwai yara masu hawan social media suna ɓaci na. Ban taɓa cewa a kama kowa ba, kuma ban da niyyar ce a kama kowa. Amma wannan dokar, duk wanda ya ce ba zai bi ta ba, wallahi sai da ƙarin mai ƙare. Saboda ina kira ga wani bawan Allah kowaye ya girmama kanshi, ya girmama al'ummar Sokoto, ji tausan magoya bayanai waɗanda ba su fahimci abin da yake ciki ba shi, na cewa yana son ya ɗora su ga gurguwar shawara. Ya ji tsoron Allah kuma musamman ya kauce ma wannan abin da ake ganin zai zama mana matsala. In bai yi ba ya yi abin da a son shi, to mu ko da mu da shi na. Saboda ka magana taka birki ko birkin ma ba a sa ba ma birkin kiɗe shi da mu yi wuce da shi.
To madalla Malam Ibrahim, kaji abin da mai girma gwamna ya faɗi.
To, kaga wannan ya nuna irin mahimmancin tabbatar da kare kai. Domin shi gwamna ya faɗa cewar duk abin da ake yi bai damu ba, amma akan wannan duk abin da za a cewa akan shayar da a ce akan.
Lalle kaji ya faɗi cewa akwai ƙazahin da aka yi mashi na cewa shi mashayin giya ne. Ya yi rantsuwa cewa wallahi bai taɓa shanta ba, amma ya ce duk ya yahe kuma ba zai ɗauki mataki ba. Mutanen mu ma, mutanen 'yan social media ya ce su ma suna ana sa suna zagi, Amma dai bai ɗauki mataki ba kuma ba zai ɗauka ba.
Ana zage shi. Yawa, ya ce Yawa, ga wannan ba zai yafe ma kowa ba.
Amma ya kai ƙafafu nai.
Ai shi yasa ya hana mai rahamaniyan nan Kuma in ka ga yadda ya magana akan shi ma mai
Nan shiga Sokoto. Shi rahamaniya ɗin.
Rahamaniyan tsoro kenan. Na cewa lallai in ya shiga jihar Sokoto to Ba zai tashi da daɗi ba.
zai ɗauki mataki. Na'am na'am
Kuma ni na ji daɗin matakin da nan jihar Zamfara ta ɗauka akan rahamaniya. Tunda ai ba zai wuce ba sai ya bi ta Zamfara ya je Sokoto.
Ta Zamfara. Kwarai da gaske.
To abin da ya burge mu nan jiya shine shi ma ina ganin za a sa
Za mu sa musamman bayanin da shi mai girma kwamishinan muhalli, ƙwarai, Dr.
muhalli wato Isa ya ce ta satellite wannan
Nuruddin Isa. Kwarai da gaske. Wata akwai wasu hikimomi da ake samu ga
aka gano shi rahamaniyan lalle ya shigo cikin Zamfara.
Na'am.
Yana da wayoyi guda uku Sai ya ɓoye guda biyu a can, bai tafiyan nan da su ba.
waɗanda suka bi.
Sai ya taho da guda. To amma duk da hakan da aka samu layin nan guda uku, aka gano shi ta sama, aka gano inda motar shi ta bi da inda ya je kwana, inda ya shiga kai ya Ya yi sallah.
Ya shiga, ya ɓuya. Da inda ya
Sannan a wurin ma kashe wayar yayi, amma na'urar sai da ta Gidan.
Sai da ta gwada cewa gashi na wurin. Saboda haka jiya suka ɗauki matakin aka tai aka samu masu heshi duk area da wannan na'urar ta gwada cewa ya shiga a garin Gusau, sai da aka je aka heshe wurin. Wannan mutumin ba ƙaramin haziki ba ne, ƙwarai da gaske.
Wannan kuma kaga da goyon bayan gwamna aka yi.
Kwarai da gaske.
Saboda haka
Gwamna yana ba da goyon baya kamar yadda shi kwamishina kuɗi bai cewa a'a ga duk abin da aka zo da shi wanda shahi wannan cuta.
ya kamata a daure da irin wannan abu, a yi ta ɗaukan waɗannan matakai domin dukkanmu muke son mu kare
Mu kare rayuka mu, ƙwarai da gaske.
Don haka shi gwamnan Sokoto ya ce ma ba burki, duk wanda ya taka Za a taka shi.
a taka shi.
Don haka babu gudu ba ja da baya akan wannan batu da ya ɗauka. To sai kuma maganar jihar Kano, inda ita ma jihar Kano gwamnanta kamar ya ɗan Umar Ganduje ya shiga wani ɗan yanayi, saboda maganar da aka yi ta cewar mutane 150 sun mutu, ya fito ya karyata Wancan annobar, ya fito ya karyata wannan magana.
Abdullahi Umar Ganduje. wancan annobar da muka yi magana.
Kamar mun kalli wani faifan bidiyo ma na wani mai gadin wata makabarta da yake bayanin adadin mutanen da aka bizne.
Rana biyu an kawo mutum 70.
70.
To shi ya karyata wannan magana. Sannan kuma ya ɗora alhakin ga masu yaɗa jita-jita, labaran ƙarya, kuma ya ce tuni har sun fara kama su. To daidai ne wannan, amma dai abin da zan faɗa a nan shine ya kamata shi gwamna ya fito fili ya yi ma mutanen Kano bayani na gaskiya, don ba magana ɓoye-ɓoye ba ce. Ba shi aka ce ya kashe mutanen Kano ba.
Kwarai kuwa.
An yi magana akan alloba ta shigo Kano, kuma ba shi ya kawo alloba ba.
Ba shi ya kashe su.
Allah shi yake kawo alloba, Allah shi yake kashe mutane. In ma mutum miliyan ne aka ce sun mutu, Ai ba shi ya kashe su ba.
Allah ya tsare.
Saboda haka ban ga dalilin da zai sa ya yi ɓoyo akan mutuwan mutane.
Musamman ɓoyen bayanai.
Ban ga dalilin da zai sa ya yi ɓoyo akan shigar cuta a cikin Kano ba. Tunda tana iya shiga ko ina.
Sosai.
Sannan ya kamata tun kahin ma a fara yaɗa jita-jita da maganganun ƙarya, gwamnati ta dinga fitowa, ba ma ta Kano kaɗai ba, ta ko'ina ya kamata a dinga fitowa ana yi ma 'yan jaridu bayani.
Ko'ina. Shi bayanin na yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Saboda in ka faɗi bayani yanda yake, ka rufe bakin mutane.
Kwarai da gaske.
Sosai.
Kuma wannan zai taimaka wa mutane domin su san hali na gaskiya da kuma kala irin matakan da ya kamata su ɗauka na kariya.
Yawwa. Amma idan ka ɓoye magana, to shi zai ba 'yan jaridu dama su ɗauki jita-jita, kowa ya dinga sari faɗi.
Jita-jita dama.
So saboda haka ya kamata gwamnatoci da jami'an gwamnati da hukumomi su dinga fitowa suna yi ma mutane bayani na gaskiya, a daina ɓoye-ɓoye, a daina yin ƙarya don ba ta da amfani, tana ƙara rikita al'amura tsakanin gwamnati da talakawa, sannan tsakanin masu yaɗa labaran da su masu ba da labarai. Wannan ita ce abin da ya kamata a ce an yi. Kuma ya kamata shi Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano, ya fito ya yi ma mutane bayani na gaskiya abin da ake ciki a Kano, domin ya daƙile dukkan wannan yunkuri da ake yi na jita-jita da ake bazawa akan magana.
Jita-jita da sauransu. Kuma su kansu jama'a su san matakan da ya kamata su ɗauka na kariya. Amma in ga matsala kace ba matsala, kaga sai kowa ya zama na cewa ba matsala, sai matsalar ta ƙara ta'azzara.
Sai matsalar ta ƙara Kamar yadda muka ce jiya a cikin shirin mu cewa a yi feshi ko ina a Kano, sannan a kawo kayan gwaji a yi gwaji.
Wadatacci.
Yawa, duk da yake na ji cewar an ce an buɗe cibiyar gwajin wannan ciwo na cutar Mashako, to an ce ma kayan aikin
Corona.
Babu su.
Babu su. Ita kaɗai ce a arewacin Najeriya. To an buɗe ta, sannan kuma babu kayan aiki.
Ya ce Shi likita mai kula da wurin ya ce an rufe sai in an
Sai an samu aiki.
Sai an kawo kaya. Hatta ma kwalaben da za a ɗebi jinin wai fa babu su.
Babu komi, ya ce babu komi.
To Malam Ibrahim, wai duk ina kuɗin da ake faɗin an ware domin ya kawo wannan cutar?
Su chemical, wato sinadaran da ake yin amfani da su a yi gwajin a auna, babu su.
Sinadarai.
Allah ya sauwa.
Duk arewacin Najeriya ita kaɗai ce, sannan kuma babu kayan da za a yi aikin. Kaga suna ne holoko, abin gada mutane ka cewa ya kiɓur.
Sauran aiki. Kaga an koma maganan nan ta boss.
Ja ya haɗu, ja ya ɗauke.
An koma maganan nan cewa aiki babba.
Yawa, sannan kuma ya koma ga maganar shi hukumar kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta ce nahiyar Afirka ita ce wurin da wannan cuta za ta ƙyanƙyashe, sannan kuma za ta iya kama mutum dubu
shugaban
300.
300. Sannan mutane miliyan 30 za su iya shiga cikin wani mawuyacin hali na talauci.
Talauci.
To Allah ya tsare.
Amin, amin.
Amma ya kamata shugabanninmu su tashi tsaye, wannan abun fa ba na wasa bane.
Ba na wasa bane gaskiya.
Babu yaudara a ciki, babu wasa a ciki, tashin hankali ne na ƙarshe. Domin wallahi idan ba su yi hankali ba, zaman gida da cin mulkin zai yi masu wahala.
Kwarai da gaske.
Saboda haka ya kamata mutane, shugabanni musamman, su tashi tsaye su dubi wannan matsala da idon rahama, su duba ta, duk abin da za a yi a yi a kawo ƙarshen wannan matsala kafin ta haifar mana wata babban matsala. Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Yawa.
Amin, amin.
Sai jihar Zamfara, inda ita ma ana nan ana ci gaba da ƙoƙarin daƙilar da wannan cuta, ana ɗaukar matakai, wanda yake zan bar kai Malam Dahiru da yake ka tattauna da
Lallai jiya mai girma kwamishinan muhalli da ma'adanai na jihar Zamfara, wato Dr. Nuruddin Isa.
Ɗazun dai ya zo ko?
Eh, ɗazu.
Ya koma.
Malam Abubakar. Dr. Nuruddin Isa ya kawo ma wannan shirin ziyara domin yi mana bayani kai tsaye irin sabbin matakan da gwamnati take ɗauka da kuma ma'aikatarsa musamman domin ganin an kare al'ummar jihar Zamfara. Bari mu fara saurara ga tattaunawa da na yi da shi a cikin wannan zaure, kamun daga bisani Malam Ibrahim in baku dama ku tofa albarkacin bakin ku. Masu kallon mu, sai a saurari yadda ta kaya muna.
Yau mun samu karɓar bakuncin mai girma kwamishinan muhalli da ma'adanai na jihar Zamfara, Dr. Nuruddin Isa, wanda ya zo takanas domin yi ma wannan shirin cikakken bayani dangane da halin da ake ciki a jihar Zamfara, musamman akan yaƙi da wannan cutar ta mashaƙo da yanzu haka ƙasashen duniya da kuma jihohin Najeriya ke ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace. Tare da ni, kamar da na faɗa maku, da shi mai girma kwamishinan na ma'aikatar muhalli da ma'adanai ta jihar Zamfara. Dokta, muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shirin na
Barka ka dai. Assalamu alaikum mutanen Zamfara.
Masu kallon mu dai, kamar yadda kuka sani, wannan shirin yakan zauna da 'yan jaridu ne domin yin tattaunawa ta musamman da baku bayanai dangane da matakan da duniya da ƙasashe suke ɗauka akan yaƙi da wannan cutar. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan domin yi maku fashin baki, za mu fara tattaunawa ce da shi mai girma kwamishina wanda ya ziyarci wannan shirin kamar yadda muka saba. Mai girma kwamishina, da farko za mu so mu ji wani hali gwamnatin jihar Zamfara take ciki dangane da yaƙi da wannan cutar ta coronavirus ko kuma COVID-19.
Ito, salamu alaikum. Ai ka san tun baya ba mun yi interview ɗaya, biyu, uku akan dai duk irin shirye-shiryen da kuma tsare-tsaren da ita gwamnati take yi. Daga lokacin da wannan abin ya faru a nan jihar, na gaya maka hankalin mai girma gwamna bai kwanta ba. Kusan ko da yaushe magana da za a yi a shawo kan wannan abin yake. Saboda haka yasa aka yi committees guda biyu da su wanda suke kula da harkar na kula da ita COVID, yaƙi da ita, da kuma wanda suke taimako na idan an samu tallafi na economic part kenan.
Misali wanda suke ba da shawarwari dangane
da kuma sannan mu kuma a ɓangaren mu na ministry muna nan tsaye, duk abin da ya kamata a yi. Akwai kamar tsarin da duniya ta ɗauka na samun killace waje kuda ta kwana, na samun magunguna, na samun kayan aiki, na samun gadon asibiti, da kuma samun tsarin fahimta tsakanin mu da NCDC, saboda duk kullum abin nan canzawa yake yi. Saboda haka da wannan kwamiti da aka sa su ne suke kai a koda yaushe na su tabbatar da cewa an bi wannan tsare-tsaren. Shi yasa ka ji duk an killace wannan wajen da inda za a kai mutane da sayan magani da feshi da dai sauransu.
Kasantuwar an samu bullar wannan cutar a kusan dukkanin makotan jihar Zamfara, alal misali akwai ta a jihar Kaduna, an samu bullarta a jihar Katsina, yanzu daga baya bayan an samu bullarta a jihar Sokoto da ma jihar Kano kamar yadda ka faɗi. Wa'anne ƙarin matakai ne kuka ɗauka na kariya?
Ito, ai dole ne mun mukaran kasan ina ganin babu ranar da ban zuwa bododin nan. Abinda ƙarin matakan da muka ɗauka shine dole sai da muka rage shigowa ta Zamfara da ake yi. Akwai mutanen Zamfara, al'umma da yawa da suke ƙasashe daban-daban da suke shigowa daga Kano, daga Lagos, daga Kaduna, daga ko'ina suna shigowa ta Yankara. To saƙon ƙarin matakan da muka ɗauka shine a rage yawan mutanen, tunda ita gwamnati bata ba da dokar kada a shigo ba gaba ɗaya. Abinda kawai aka ce a shigo shine abinci, amma sun ta samun barayin hanyoyi suna bi ta baya su shigo, su bullo, su keɓe su shigo. To ta haka kuma muka ƙara kai ma mutane a bangunan za su dinga wanke hannun su suka shigo, su nisanta juna. Sannan muka yi fom wanda shi wannan ƙarin matakan shine duk inda mutum ya shigo daga cikin faɗin ƙasar nan za a bashi shi. Mun buga wajen 10,000, za a bashi shi, za mu san sunan shi, za mu san lambar shi, za mu san lokacin da zai je, za mu san inda ya baro. Sannan idan ya nuna alamu kamar guda biyar daga cikin bakwai da muka sani wanda aka nuna kamar mura, zazzaɓi, ciwon jiki, amai, rashin jin wari da dai sauransu. To duk in ya nuna wa'annan za mu tsaya sai mu kama wa'annan abun nan mu tara su. Kowace safiya zuwa yamma za mu tara su. In muka tara za mu zauna mutane mutum nawa ne suka shigo dabbobin nan ta Imasa, ta abin nan Zurmi da kuma ta nan Gusau. So in muka tabbatar da cewa gashi, sai mu in akwai wani wanda ya kamata mu ƙara makaimin a gano cewa da wani abu ta wannan abu da ke shigo mana, ta nan za mu tantance cewa ya kamata a bi shi, a kamo shi, a sa cikin isolation.
Ana zargin gwamnatin ku da sakaci wajen barin bakin haure shigowa cikin jihar Zamfara ba bisa ka'ida ba. Me zaka ce akan wannan?
Ito, ai kamar da na gaya maka, ba wai ayo zargin, ba wai barin su ake ba. Watan jihar nan ta fi kusan kowace jiha a cikin nan tsakankanin mu hanyoyin shigowa. Yanzu daga nan in ka bi ta nan ta wajen hanyar Dan Sadau, akwai hanyoyi da za su bulle shiga har Birnin Gwari, har Niger, wanda ba wanda san inda suke bi. Babur kawai za ka hau ka bi hanya ka tafiya. Sannan da muka bi kamar ta Yan Kano nan, akwai inda suke bi su ballo su ta Tsafe.
Akwai wanda suke zuwa ta Katsina shigo ta Mada. So akwai hanyoyi da wanda ina gaya maka ba wai guda ba biyu ba uku ba ne suke shigowa. Mu mahimmancin matakan tsaro da aka ɗauka shine da a tsare su hanyar shigowa ta 'Yan Kara da ta Tureta Imasa da kuma ta nan ta wajen Gobin Ɓore. Su ne dama wanda suke kan titi, amma mutane still sai sun samu wasu hanyoyi da suka bullo, wanda yanzu ta haka ne muka je tasha muka yi abin nan da su, muka haɗa gwiwa da su cewa su ko motoci, yawa, motocin da suke shigowa su ma mun ba da form. In mutum ya shigo, in ma har ya barke ya bi ta hanyar sace ya shigo jihan, mun san inda za shi, mun san garin da ya je, mun san gidansu, mun san yan uwan shi. Da aka cika wannan form din, mun san lambar mutum ne suka shigo a tashar nan. In ya kawo ciwo ya je asibiti, asibiti ma mun ba da wannan forms din wanda za a cika a gano shi. Kaga tun bai yi nisa ba za a keɓe shi, wanda babu fata.
Ya za ka yi mana bayanin irin yadda nau'in wannan form ɗin yake a cikin wannan shirin?
Ito ai na ga maka dama ni ne design din shi. Na bibi yadda wasu ƙasashen duniya suke nasu. Kusan wasu ƙasashen da suke ma'aikatan lafiya da kuma ma'aikatan shiga da fita ana yin kamar wanda su Wuhan suka fara yi. Za su san cewa kowane ga shekarun shi, menene shekarunka, menene sunanka, wace rana aka haife ka, wani ward kake. Bayan wannan, ɓangare na biyu shine da ka shigo cikin wata sati guda kana da tari, kana atishawa, kana da zazzaɓi, kana ciwon jiki, duk da alamomi. To cikin guda bakwai ko takwas, idan kan nuna, idan huɗu daga ciki ko biyar suka shiga, sai a ce to wannan yana da alamar za a iya zuwa a mishi magani. To shine za a keɓe ka a yi maka test na a gani ko kana gwaji, a gani ko kana da shi ko baka da shi. To wannan shine babban matakin da kuma shi kaɗai ne zai iya gane mutum, dan babu yadda za a yi ka gano mutum in baka tambaye shi ba. To muna son mu yi aiki da wannan forms ɗin da muka bayar da kuma abubuwan da ake kawo mana, mu tara su kowane rana da dare ba mu bacci, wani bisa ƙarfe 3, ƙarfe 4 ko kusa asuba ma za mu zauna mu ga mutanen da suka shigo, adadin su, inda suka bi, inda suke zaune, wayoyin su, da kuma in babu wani daga cikin su nuna wannan alamomin.
Eh. Akwai wani mai kuɗi da gwamnatin jihar Sokoto ta haramta wa shiga cikin jihar, wato wanda ake kira Rahamaniya, wanda ake zargin cewa ɗan ɗan shi yana ɗauke da ƙwayar wannan cuta, wanda rahotanni suna cewa a halin yanzu mutumin yana a cikin garin Gusau.
A ba dai Gusau, a ai gaskiya ne. In kaga batan shi mai girma gwamnan Sokoto ya yi bayani tun lokacin, kuma na yi ƙoƙarin in kira shi ma da kanna in ji menene, sai na samu dai ADC sa da sauransu, muka yi magana, sai suka gaya mana cewa ga shi zargin da ake na wannan mutumin. To amma mun riga ma mun ji tun da an riga an yi faɗi ga talabijin. Da wannan abu ya faru, gwamnati Zamfara ba kwanta ta ba. Mai girma gwamna ya tada mutanen shi nan da security da duk wanda ka sani masu tsaro. Mun zauna tun wannan ranar, an yi nemi duk inda ya kamata a yi tracking din shi a yi. Cikin wannan, cikin jami'an tsaron da dare wajen ƙarfe 1 zuwa 2 mun aika lambobin shi Abuja, an mana tracking din shi, an nuna cikin lambobin shi guda uku da yake aiki da su, biyu sun nuna Gwarinpa, a ɗaya kuma ta nuna bayan Dolu da gidan wani alhaji, wani abu dai hili ne wajen Jaura a Gusau, amma kuma ba kunne take ba. To kuma na sake bi cikin kamar satellite, aka ce satellite, muka bi muka gano inda yake, inda aka nuna cewa babu gida ko wani hotel ko wajen nan, duk da yake an ce yana cikin gida ne ba hotel ba. Wanda kaga mu iyakan mu zuwa ƙarfe 1, 2 mun bi hotel hotel ne da kuma gidaje wanda muka san kila na da dama da su wanda ba mu gani ba. Amma da asubahin kusan ƙarfe 5:30 zuwa 6 na ranar da aka ce yana garin nan, shekaran jiya, ba jiya ba, na sake budawa, sai muka ga wannan lambar da aka cewa tana Gusau ta kai Funtuwa.
Na wace rana
Kaga kenan kuma sannan ba sunan shi ba ne, sunan wani ne a ciki. To aka ba mu kamar a ce coordinates na inda yake, har sai da ta kai ta wuce Kaduna lokacin muka tabbatar da cewa to baya cikin garin Gusau. Sannan mun ci gaba da yawo, misali shi mukarraban gwamnati suna nan, masu tsaro sun tabi, ba wai har safiya ta waye muna waya da su, sun yi tabi a ga cewa ba a samu wani inda yake ba. Kuma har mai yanzu ina gaya maka baya Gusau, kuma ba a gan shi ba Gusau, kuma yanzu dai baya ciki.
Wannan ƙofa da kuka ce za ku yi ta shigowa jihar Zamfara, ta wace hanya kuke ganin za ta hana shigowa barayin hanyoyi da ake da su a jihar Zamfara?
Eh, to kaga ai ƙofar dama kamar da maka bayani daga baya, akwai hanyoyi da yawa na shigowa ta daji, amma akwai inda kuma wasu motoci ba su bi, dole sai babura. So amma idan ka rage shigowa daga shigowa ga Gari da motoci, kaga ba kowane mota ke iya shiga wannan dajin ba ta ce za ta zagaya ta shiga ƙaramin mota sai zo, dole ne ta bi ta ƙofar nan. To shi yasa muka ce a yi wannan ƙofar babba, ya zama to in dai ba yana cikin mutanen da aka ce su shigo jiha ba, ba za a bar su shigo ba. In kuma shi bi wani hanya ya bi ta can aka kama shi, dama mun sa patrol wanda za su kamo su, kamar ta Tsafe, kamar ta Kwatarkwashi, kamar ta Mada, kamar ta Imasa, a cikin garuruwa in haka ka sai a kama ka.
To mai girma kwamishina, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga damar da ka samu ta halartar wannan shirin. To madalla, Malam Abubakar, ka ji tattaunawar mu da shi mai girma kwamishinan muhalli da ma'adanai na jihar Zamfara, wato Dr. Nuruddin Isa Gusau, a cikin wata tattauna da muka yi da shi ɗazu-ɗazun nan. Wani irin abu ya jawo hankalinka a cikin bayanan
To Malam Ɗahiru, kaga wayannan matakai ne duk dai na hana wannan zirga-zirgan. Kamar wannan abu na Adamawa ne. To irin wayannan hanyoyin ne mutane ke bi suna shiga gari ko suna fita. To yanzu haka kaga ya ce za a yi kaman gate a tare hanyar shiga na motoci.
Gate.
Ya ce za su sa ƙarfe sosai wanda manyan motoci ba za su iya wucewa ba sai waɗanda aka ba dama. Ƙofa ce za a iya buɗe ta a rufe ta Yadda ya bayani.
A rufe ta.
Dan ya ce za su ɗauki makullin su kai wa gwamna su bashi. Shi ke riƙe da makullin, saboda haka idan wani ya zo ya wuce, to gwamna ya bashi dama.
Sai an zo wurin gwamna.
In dai har ya wuce, to gwamna ya bashi dama. Ba maganan sai an zo, ai an zo kenan. Yawa.
Wai sunan wani abu tare tare.
To kaji wannan mataki na ɗaya kenan. Sannan kuma ya nuna cewa za su dawo da wannan feshi kafa ta biyu. Wato maimaici kenan na feshin, amma wannan juyowar da za su yi na feshi, za su yi shi ne kusan gaba ɗaya cikin garuruwa.
Musamman ƙananan hukumomi.
Saboda na farko Na farko masallatai
zaɓi ba. da cocina da masallatai da kasuwanni.
Ina ganin ya nuna mana wata tasawira take ɗauke da wurare da dama waɗanda sun riga sun yi. Yanzu kuma ya ce za su buɗe ƙafa su kai har ƙananan hukumomi.
Yanzu haka ya ce wuraren da suka yi ko 480 ne waɗanda suka shishiga suka yi. Kaga wurare ne masu ɗan yawa, amma ba su kai yawan kuma a ce jiha baki ɗaya ba. Saboda haka wannan zuwa da za su yi na biyu yana da kyau a yi wannan feshin domin zai taimaka ƙwarai da gaske. Sai magana ta kwashe kwata. Ɗaya daga cikin halayyanmu mu gaba ɗaya mutane na cikin jiha shine ka ɗebo shara ka zo ka zuba a ƙofar gidanka.
cikin hanyar ruwa
To kafin wata damunar ta kewayo, ka cike wannan kwatan har bakin hanya, ya cushe. Lokacin da ruwa zai zo, sai ya ambaliya ya shiga maka cikin gida, ya shiga cikin kayan abinci, a ci abinci sai kwalara ta ɓarke, sai kuma a fara mace-mace. To wannan mataki da za su ɗauka, idan sun ɗauka, kamata a ce ana hukunta magidanta waɗanda kwata ta wuce ƙofar gidansu aka ga shara ciki.
Kwarai da gaske.
Domin in aka ɗauki wannan mataki, to zai taimaka ƙwarai da gaske, zai kuma ladabtar da mutane su tabbatar da cewa suna kwashe kwatansu. Ni dai abin da nake wa kwata gidana, kowace ranar Asabar sai an kwashe ta.
To haka ya kamata a ce.
Ko da mutum rana ɗaya zaka sa a sati, to in kana yin haka za a samu sauƙi.
Lalle, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Sannan kuma wannan mataki da za a ɗauka na cewa duk wanda aka, tunda an kulle gate ɗin, duk wanda ya biyo ta barauniyar hanya aka kama shi, za a hukunta shi. Ya ita ma wannan dabara ce mai kyau, kuma muna fatan Allah ya sa a dace a yi wannan abubuwa, a ɗauki waɗannan matakai domin a kare al'ummar jihar Zamfara.
Na'am, to madalla Malam Abubakar. Malam Ibrahim, da yake lokaci na sai muna halinsa, a cikin minti 1 me za ka kara masu kallon mu da shi?
To na farko dai ina mai farin ciki da jin daɗi ga wannan mataki da ita gwamnati ta ce za ta ɗauka na kulle iyakokin jihar Zamfara. Saboda in ba wannan mataki aka ɗauka ba, kullum sai ka dinga ganin mutane suna shigowa jihar nan daga waɗansu jihohin, kuma ba a san wanda yake ɗauke da wannan ƙwayar cutar ba. Sannan duk kalaman da za a ja kunnen masu tsare da iyakokin nan aikin banza ne, saboda duk yanda za a yi akwai hanyar da za su bi su masu motocin nan su shigo cikin wuraren. Saboda haka idan an sa wannan gate ɗin aka kulle, shi gwamna in an bashi makulli, kamar yadda Malam Abubakar ya ce, idan wani ya shigo gari an gan shi, to gwamna ne ya bashi makulli. Saboda haka sai a riƙe gwamna da wannan laifi. Yawwa, sannan sai wannan maganan kwasa kwata da aka ce mutane su yi, ya kamata mutane su san cewa fa ita fa gwamnati ba wai shugabannin ta ɗai ne ke da alhakin tafiyar da ita ba. Mu ma karanmu mutane talakawa muna da alhakin tafiyar da gwamnati. Saboda haka ya kamata kowa alhakin da ya rataya kan shi ya sauke shi.
Idan muka yi haka, za mu ji daɗin rayuwarmu, za mu ji daɗin yadda ake gudanar da al'amura cikin sauƙi, kuma rayuwarmu ta tafi yadda muke son ta. Amma muddin muka ce a'a, sai gwamnati ce kawai za ta yi wannan abu, to gaskiya ba mu yi ma kanmu adalci ba, ba mu yi ma gwamnatin adalci ba. Sannan kuma duk matsalar da ta taso, to mu kuka da kanmu, domin ba gwamnati ɗaya ce
za ta shafa ba, kuma mu ne za ta shafa kai tsaye. To madalla, Malam Ibrahim. Jama'a masu kallon mu, ina ganin saboda karamcin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau. Sai kuma gobe Juma'a idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da kuma wasu sabbin batutuwa da za mu tattauna a cikin shirin. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan tasha ta gidan talabijin, Malam Ibrahim Dosara, da kuma mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, da kuma sauran abokanan aiki na waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.